To, da farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan rana, kamar da aka sani, al'umma musulmi, musamman 'yan kasuwar jihar Kano, ana cikin alhini da wannan masifar da ta faru a cikin kasuwar Singa, wanda a yanzu haka ma take ci da wuta har zuwa daren nan. Abin an yi na ana yin sa, wanda abin ya fi ƙarfin masu kashe gobara. Kamar yadda muka yi muku title ɗin cewa jaruman masana'antar Kannywood ta ɓallo wuta. Ma'ana dai, kamar da aka sani cewa Hausa ana cewa mutum ya ɓallo ruwa. Idan mutum ya jawo kanta wata rakita rikita ta faɗo a kansa, akan ce ya jawo ruwa. To, ita dai jaruman masana'antar Kannywood ta jawo ta za a ci. Duk da dai muna kawo muku wannan shiri da wanda abin da yake faruwa a cikin kasuwar Singa, wanda mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tattaki don zuwa wannan kashe gobara, wanda a yanzu haka yana gurin da kuma shi ake yi. Kamar yadda mutane suka sani cewa wannan dukiya ta al'umma tana ta ƙonewa, kuma an rasa wata motar kashe gobara da za ta iya wannan aiki. Wutar ta kore mutane sassa daban-daban da shaguna da kantina, ba a magana ma sai dai a ce filazoji da dukiyoyin al'umma. Wanda dama addu'a da ake ta yi idan irin wannan abin ya faru, Allah ya kau da ɓacin rana na rasa rauka. Dukiya ba ce, amma rasa rai shine babban masifar da ake gudu. Allah subhanahu wataala ya takaita wannan musifa, ya ƙara kiyayewa. Za mu koma magana akan wannan jaruman masana'antar Kano din, a kamar yadda aka ga wannan gobara da muka yi addu'a bayan kammalawa, wanda jaruma ta daɗe tana kare kanta. Labarin nata za mu kawo, wani abun ne kuma ya danna wani abun. Muka fara kawo muku labarin abin da ya faru na wannan gobara. A lokacin da wannan jaruma ta yi wannan birthday, ta gabatar da cewa ta yi shekara 34 a duniya, wanda kuma dama ta yi ƙorafi akan wasu ƙananan yara da suke kai mata hari cewa suna santa, abin yana damunta a cikin social media, tana nuna musu cewa ba ni fa ba su a auren ku bacci. To, a wannan birthday ɗin da ta yi na shekara 34, ya ƙara ba wasu matasan damar cewa za su iya aurenta. Wasu sa'anninta ne, wasu kuma ma ba su kai ta ba. Suna kuma jawo mata hadisi cewa ba laifi ba ne idan an yi haka, wanda kuma jarumar abin ya yi mata ciwo. To, muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kawo da wannan musifa da ake a yanzu haka a cikinta, a cikin kasuwar Singa, wanda wannan gobara ita ce ta uku da ta kama a cikin wannan wata da muke ciki. An yi na farko, a kuma inda aka yi na farkon a nan aka sake yin na biyu. To, a yanzu haka kuma ina tunanin ba a taɓa yin mai ƙarfin wannan ba. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a masana'antar Kano.